بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ta farko da ƙarshe da kowane lokaci da kuma a ko'ina ya ba mu dama mun sake haɗuwa da ku yau 26 ga watan Ramadan shekara 1443 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. 27 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Majalisinmu ne na karatun Alkur'ani da tafsirinsa a nan harabar masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Amma saboda tambayoyi da suke tare da mu ba za mu karanta wata aya ba, sai dai mu gina akan abin da muka karanta a baya mu amsa waɗannan tambayoyi. Dalili na biyu shine mun kammala ayoyin da suke da magana akan kissar da wato Allah ya kawo mana ta bad'ul wahta, wato bad'ul khalq. Kuma bayan wannan za mu shiga wata gona ce sabuwa, bayani akan Banu Isra'ila. To wannan bayani in muka fara shi ba mu san ranar gama shi ba, shi yasa bai dace mu fara shi ba. In Allah ya yarda sai in muna da rai shekara 1444 baɗi kenan insha Allahu za mu faɗa kan Banu Isra'ila. Don haka ayar da muka karanta jiya muka gama ta, wato dangane da magana akan wancan kisar, shine ƙarshen abin da za mu karanta a bana in Allah ya yarda. Don haka yanzu za mu amsa tambayoyin da kuke da su. Gobe idan Allah ya kai mu hutu ne, jibi idan Allah ya kai mu bayan sallar Juma'a za mu zo mu ƙarisa tambayoyin da suke hannunmu, sannan mu yi jawabai da addu'o'i mu rufe karatun wannan shekara in Allah ya yarda. Don haka bayan sallar Juma'a 28 ga watan Ramadan, jibi kenan, muke sa ran za mu rufe wannan karatu, amma gobe babu karatu, an ba ku hutu insha Allah. Mai tambaya ta farko yake cewa shin shedan ma ya shiga aljanna ne a yayin da ya sanya waswasi wa Annabi Adamu da Hawwa'u har suka ci wannan itaciya, har aka tabbatar da abin da Allah ya faɗa, fa'azallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi? Malaman tafsiri suna da maganganu da yawa akan wannan, amma waɗanda suka fi shahara guda uku ne. Magana ta farko ita ce Iblis ya shiga cikin aljanna ne. Allah ya ba shi dama ya shiga, amma ya shiga ne ta hanyar kurɗa-kurɗa bisa ga yadda Allah ya ƙaddara. Waɗansu suka ce ya shiga da gangan jikinsa, an ba shi dama, tunda ya roƙi Allah ne cewa Allah ya ba shi dama, sai Allah ya ba shi dama, sai ya shiga ya same su gaba da gaba. Waɗansu kuma suka rawaito waɗansu hikayoyi na Isra'iliyat cewa ya haɗa baki ne da Da ƙananan dabbobi da ƙwari masu shiga cikin aljanna. Ya roƙi wane ne zai iya goyonsa ya shigar da shi aljanna, mala'iku ba su gani ba. Allah kan yana gani, amma Allah ya riga ya ba shi dama ya sahale masa. In za ka iya, wastafziz man istata'ta minhum. Don haka su mala'iku ba su san gaibi ba, Allah ne ya san gaibi. Don haka sai ya samu ya ɓuya, masu gadin aljanna ba su gan shi ba. Dabbobin da suke shiga aljanna dukkansu suka ce su ba za su yi wannan aiki ba, sai maciji ya ce shi zai gwada. Don haka sai ya shiga cikin bakin macijin, sai ya makare a tsakanin hauren macijin. Don haka sai ya shiga da shi ta ƙarƙashin katanga. To ya katangar take kaga sai Allahu alam. Don haka yana shiga sai ya amaye shi sai ya fito. Wasu kuma suka ce a'a, yana ta ciki kawai yana magana da su, maciji kuma ya buɗe bakinsa. To daga nan ne shaiɗan ya ƙulla alkawari da shi da maciji, kuma ya zama akwai alaƙa ta ƙudda ƙudda su. Yasa har a nan duniya yana ɗaya daga cikin yadda shaiɗan yake iya rikida, yana zaɓar maciji ya rikida ya zama maciji. Mun sha ganin haka ko a cikin hadisai, yanda aljanu za su zo a siffar maciji. Suka ce tun wancan alaƙa da aka ƙulla ta yadda wato shi maciji ya ce maki kakansu aljannu shaiɗan ya shigar da shi aljanna, wannan ne yasa su kuma suka zama su ma abokan adawar ɗan adam. Kamar yadda ɗan adam yake jin tsoron aljani duk da bai taɓa ganin shi ba, to in ya ga maciji sai zama kamar aljani ya gani, sai ga yana jin tsoro, ko labari ake bashi bai son ya ji labarin maciji. Suka ce abin da ya faru kenan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, Iblis ya tsaya ne daga waje, daga gate yana magana, amma annabi Adam sai ce tunda ka san an hana ni shiga, ga wata magana zo ka ji. Sai annabi Adam ya ce ba zan ji bayan Allah ce kai abokin gabana ne, sai ya rantse masa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, wallahi tallahi na zo gaya maka wata nasiha ne. Shi kuma yana son nasiha, wallahi nasiha na zo maka, nasiha eh to zo mu je mu ji. Shine sai ya je yana ga masa waje don shi ba zai iya shiga ba. Wasu kuma suka ce a'a, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shaytanu yajri fil insani majrad dam, shaytan yana bin jikin mutum kamar yadda jini ke kwarara a jiki, ke yawo a jikinsa, haka ya iya ya samu wannan daman tun daga kan annabi Adam. Sai zamana shi yana waje amma zai iya ratsawa ya shiga har ya zama ya je jikin zuciyar annabi Adam, sai jini ya riƙa pumping kamar yadda zuciya ke watsa jini haka ake watsa shi, sai zama yana kan zuciyarka, sai rinka saka kana tunani kana kaza, yadda jininka ke watsuwa daga zuciya haka shi ma yake watsuwa a jikinka. To haka yayi. An fahimta? Wannan na kawo maka maganganu nan ne, in kana son ƙarin bayani kana iya duba Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'thur na Imam Suyuti, kana iya duba wato tafsirin Qurtubi Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, kana iya duba tafsirin Imam al-Mufassirin al-Imam Abu Ja'far at-Tabari, abin nan kana iya duba kuma tafsirin Ibn Kathir ya kawo waɗannan. To amma abin da yafi kowanne shine Allahu a'lam. Allah dai ya ce mana shedan ya musu magana, maganar da a zahirinta tana iya nuna kamar a zahiri aka yi. Don Allah ya ce ya je yayi magana, don Allah ya ce yayi magana da su baki da baki. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kaga wannan zaka ji kamar ba a cikin zuciya aka yi ba. Wani wuri kuma zaka ga kamar zuciyar ne, fa waswasa lahuma shaytan. Kowanne ne daga cikin wannan mu mun yarda cewa shaytan ya je ya batar da annabi Adam, kuma ya je ya ruɗe shi, fadallahuma bi ghurur, sannan kuma a ƙarshe fa azallahuma, har ya wato zamar da su, har sun bi nasa kuma sun ci wannan itaciya. Shikenan, an fahimta? Amma yaya aka yi Allahu a'lam. Saboda labarai na Isra'iliyat, idan ba ku manta ba yanda muka faɗa a cikin suratu Yusuf, su wato ana cewa yusta'nasu biha wala yustadallu biha. Shi da mafarki duka ɗaya ne. Idan wani ya ce ya yi mafarki, ka tsaya ka saurari mafarkin ko kai yana iya zama maka wa'azi, amma ba shi ne dalili ba. Wane ya mafarkin ya ga annabi ya ce masa kaza, ba dalili ba ne a addini.
Amma zai iya ƙarfafa gwiwan wani dalilin da ka sani da a addini. An ce abu kaza ba kyau, sai wani ya yi mafarki ya ga abun cikin mummuna, sai ka ce wannan mafarkin yana ƙarfafa abun da dama ka san mummuna ne. Amma ba mafarkin ne zai koya maka cewa abu mai muni kaza ne mai muni ba. Ba a fara shari'a daga mafarki. Amma shari'a da ta ce abu kaza da kyau, sai a gaba aka gani a mafarki ya ƙarfafa, wannan duk yana iya ƙarfafa gwiwa. To kamar haka ne labaran Banu Isra'il. An fahimta ko? Don haka wannan labarai kana iya kawo su kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddithu an bani Isra'ila wala haraj. Babu laifi ku rinka kawo abin da Banu Isra'ila suka ce, amma ba dole shine asalin dalili da zaka dogara da shi ba. Idan ya dace da abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai ka karɓe shi saboda dama na Annabi ya faɗa ne, ba wai saboda shi shine asalin hujjar ba. An fahimta? Tambaya ta gaba ya ce, malam, ai nasiha akan ɗaliban Alƙur'ani da ma sauran mutane, sai ka ga wasu za su ɗauki Alƙur'ani sai su ajiye shi a ƙasa cikin masallaci, wasu kuma har ka ga suna tsallaka Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu laqur'anun karim. Shi lalle wannan Alƙur'ani ne mai daraja. Allah kuma ya rantse da girman Alƙur'ani, Yasin wal Qur'anil Hakim, ya rantse da Ƙur'ani da hikimar da take cikin Alƙur'ani. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal huwa ƙur'anun majid, ƙur'ani ne mai daraja. To wannan darajar ta Alƙur'ani ta sa dole ka girmama Alƙur'ani, wato hissan wa ma'anan, ka girmama shi wato hissan a aikace, ma'anan kuma a cikin zuciyarka ka girmama shi. Kuma duk abin da ya shafi Alƙur'ani, in kai musulmi ne za ka ɗaukaka shi. Wannan dalilin ne yasa wasu malamai suke gani ba za ka ajiye Ƙur'ani a ƙasa ba, sai dai ka ɗora shi akan wani abu mai tudu, saboda Allah ce Alƙur'ani a sama yake, to kai ya zama ƙasa. Kalla innaha tadhkira fi suhufin mukarrama marfu'a. Mene marfu'a? Alƙur'ani a cikin suhuf, a cikin waɗansu takardu yake, mukarrama, masu daraja, marfu'a, wanda aka ɗaukaka su. To kar ka ajiye Ƙur'ani a ƙasa. In ka ajiye a ƙasa ya zama maudu'a ba marfu'a ba. Mutahhara kuma ya zama mai tsarki. Don haka suka ce wajibi ne duk inda zaka ajiye Ƙur'ani ya zama ya cika wannan abu biyun, ya zama wuri ne wato marfu' kuma ya zama wuri ne mutahhar, wuri mai tsarki kuma wuri mai maɗaukaki. Yanzu kamar a cikin gidanka akwai teburi, akwai kujera, akwai wani abu a sama, to ba za ka ji Alƙur'ani a ƙasa kuma ka kawo wani abu ka ɗora a kai ba, tunda shi Alƙur'ani fi suhufin mukarramatin marfu'a. An fahimci wannan? To amma idan akwai buƙata, kai kana zaune a ƙasa, ka zo za ka yi sujudu tilawa ko za a yi sallah, ka gaji ba inda za ka aji, za ka iya ajiyewa a kan shimfiɗi gabanka? Eh, ya halatta wannan, kana iyawa. Duk abin da bai nuna alamar ƙasƙantarwa ba ga Alƙur'anin, sai ka ajiye shi a wurin yanda ba zai sa wani ya gane ka wulaƙanta shi ba, babu laifi. Kana zaune a wurin sai ka ajiye a gabanka, sai ka buɗe a ƙasa kana riƙe da shi, ba za a ce dole sai ka riƙe a hannunka ko a kan ƙafarka ba, wannan ba kai laifi ba. Ana fahimta? Ka zo ka ɗauki Alƙur'ani kuma za ka karɓi wani abun, sai ka ajiye shi a ƙasa duka, amma ƙarƙashin kulawarka, wannan duk babu laifi. Amma ka ajiye a kan shimfiɗi sai ka tashi ka bar wurin ta yadda wani in ya zo ba zai gani ba, zai buge da ƙafarsa, wannan ai ka wulaƙanta. Saboda duk abu mai daraja, don ba za ka bar kuɗinka a haka ba. Ba yadda za ka ajiye kuɗinka ka tashi ka tafi haka ta yadda wani zai iya zuwa ya ci tuntuɓe da kuɗinka. Kaga ba za ka yi haka wa kuɗi ba. To bai kamata ka yi haka wa littafin Allah ba. An fahimta? To akan wannan ne malamai da yawa ma suke cewa kar ma mutum ya ajiye a ƙasa. Malami na Sheikh Muhammad ibn Abdul Hamid Abu Rawash hafizahullah, malami na Alƙur'ani a Madina, kana ajiye Alƙur'ani a ƙasa zai mare ka duk girman ka wallahi. Dole ka riƙe Ƙur'ani a hannunka. In kaga za ka tashi ne kana da buƙata, ka sa a shelf inda ake ajiyewa, Ko ka bashi ya riƙe maka, amma ka ajiye a ƙasa, kana ajiyewa za ka ji ya buga maka mari komin girman ka. Da haka ne muka koyi wannan tarbiyya a wurinsa, ko ni ina na shasha mari a wurinsa, ba abin da ya dame shi. Dattijo ne na ƙwarai shi, Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Ya ce ya tabbatar da cewa in kuɗinka ne a hannunka ba za ka ajiye a ƙasa ka tashi ka je shan ruwa ka dawo ba. Don haka dole ne ko ka ba wani ya riƙe maka, ko kuma in ya zama dole za ka ajiye, amma ba za ka shimfiɗa shi a ƙasa ba, sai ka ajiye shi a tsaye, sai ka jingina. Kun fahimta? Idan yana tsaye ka jingina, kowa zo zai gane wannan Ƙur'ani yana gefe. Amma in ka ajiye shi a ƙasa, wani yana iya zuwa ya zauna, ko ya zo ya taka, ko yana so ya zauna a wurin ya matsa da shi haka. To duk abin da zai sa wani ya ɗan ga kamar baka girmama Ƙur'ani ba, kar ka yi hankali da shi. An fahimta? To amma duk da wannan, kamar yadda nace muku, malamai sun ce ba wai haramun ba ne ajiye a ƙasa idan dai bai zama akwai wulakanci ko rashin tsarki ba. To amma wannan girmama Alƙur'ani ɗin da ya zama wajibi, mutum zai yi ne fa daidai yadda hankali zai ɗauka. Akwai girmama Ƙur'anin da ya wuce hankali, wanda shari'a ma bata zo da shi ba, wannan ma anzalallahu biha min sultan, wannan ba a saka ba. Shine waɗanda suke guluwi a cikin wannan. Akwai wani da aka rawaito daga cikin magabata, shi saboda tsaban girmama Alƙur'ani, duk gidan da akwai Alƙur'ani ba zai taɓa shiga gidan ba sai yayi alola. Ko ka gayyace shi ya zo zai shiga gida, sai ya tambaya akwai Ƙur'ani a gidan, an ce akwai Ƙur'ani, sai ya jira sai yana da alola kafin ya shiga gidan. Kuma in alolarsa za ta karye, to ba zai yadda ta karye ba, sai dai fita a gidan. Haka shi ƙur'aninsa baya taɓa kwana a gidansa. Ga Ƙur'ani kuma ga banɗaki a gida, ba zai yiwu ba. Haka wani bawan Allah shi kuma, in dai akwai wannan bawan, shi ne fa da kansa yake cewa munzu 30 sana, ya ce yau shekara 30 ban taɓa shiga gidan da akwai Alƙur'ani ba sai da alola. Kaga wannan ai ya ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora masa. Ko masallaci ai ka shiga ba alola. Sannan kuma wani kuma an taɓa yin wanda shi kuma ba zai taɓa yadda ya yi bacci ba, ya kwanta a ƙasa kuma Ƙur'ani ma yana gidan, shi ba zai iya bacci ba. Kaga wannan ai guluwi ne. Don haka Allah bai ɗora mutum wannan ba. Wani bawan Allah dattijon arziki ya zo yake tambaya ta, har gida ya zo yake tambaya ta, ya ce shi matsalarsa ita ce ɗakinsa, turakarsa, inda iyalansa suke zuwa su same shi akwai Ƙur'ani, amma gaskiya shi yana jin haraci, ga Alƙur'ani kuma a ce zai yi wani abu nasa na kansa, ga Ƙur'ani. Na ce masa ala gafata, a cikin Ƙur'ani aka ce a yi. Na ce ka yi harkarka ko Ƙur'ani yana ganin ka. Ba Ƙur'ani ne zai zama shaidan ka ba a kiyama? To menene kuma ce? Na ce masa ba haramun ba ne. Ya ce ka malam Ƙur'anin. Na ce masa to in ka zo in ka ce ba haka ba sai ka fitar da Ƙur'anin. To in ka zo ka cire na cikin kanka ma su kulhuwa da falaki da nasin nan ka ajiye su a waje kafin ka dawo. Ya ce kai malam wannan ba zai yiwu ba. Na ce to ka yi harkanka kawai ka rabu da Ƙur'ani. Kaga wannan guluwi ne ai. So da wancan mutumin da ya ce ba zai shiga gidan da akwai Ƙur'ani ba sai yana da alola, to Ƙur'anin da yake cikin kansa ya fi wannan ainihin rubucin. Wannan da yake cikin kansa zai iya tafiya da shi, amma ba zai iya tafiya da wannan ba. To bai zuwa banɗaki in akwai wannan a jikinsa, najasa ba ta taɓa shi. Saboda haka wannan guluwi ne. Girmama Ƙur'ani bai kai ga wai sai kai haka ba. Allah bai saukar da Ƙur'ani don mu wahala ba. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. An fahimta? Tambaya ta gaba, wannan yake ce malam ina neman wata yarinya. Wadda aka haife ta ba ta hanyar aure ba, kuma ƙaddara ce ta sa ta samu kanta a ciki, tunda ba yin ta ba ne. Amma ni kuma saboda ita tana da nagarta kuma ta ban tausayi, sai na ci gaba da neman ta a haka, kuma ina son aure ta. To amma sai na ji ka ba da wata fatawa jiya inda kake cewa yaran da ba a same su ta hanyar aure ba, ba dole ba ne su samu nagarta da sauransu da kuma albarkar iyaye. To.
To yanzu wannan auren nawa ga wannan yarinya, menene alfanunsa, in yi ko in bari? Kaga wannan ai tambaya ce mai muhimmanci. Dan uwana, akwai bambanci tsakanin waccan magana tawa da halin da kake ciki. Akwai bambanci tsakanin kafin a yi abu da bayan an yi. Idan mutum ya zo maka yana nuna maka kwaɗayinsa akan alfasha, ka tsoratar da shi daga alfasha, ka kuma nuna masa ɗaya daga cikin munanan aƙibar alfasha shine abin da alfashar za ta haifar. Abin da muka haifa ta hanyar halal ma muna kokawa da shaiɗan akan yayi nagarta, ballantana wanda shaiɗan ne ya taimaka aka haifa ta hanyar alfasha. Galibin mutane sun lalace, sun rasa masu shiryar da su saboda ba su samu hanyar tsatso mai kyau suka zo ba. Kuma hanya ce ta abin zargi, utullin ba'da zalika zanim. Allah yake zargin wani saboda da haka aka haife shi, to haka abin zargi ne. To amma wannan baya nufin, wannan ana magana akan a razanar da mutane kar mutum ya shiga hanyar alfasha. Amma mutum sai aka haife shi ba ta hanyar aure ba, shi kuma sai Allah ya shirye da shi yayi nagarta. Ko mace aka haife ta ba ta hanyar aure ba, sai Allah ya shirye da ita, ita ta zama tana da nagarta. Shin kan idan ka zo neman aure na mace, ko ke idan wani ya zo neman ki aure shi namiji, za ka damu da halin iyayensa ne ko za ka damu da halinsa shi? Wanne ne ke da muhimmanci a wurinka? Wa za ka aura? Shi. Da wa za ka zauna? Shi. Duk yadda iyayensa suke da kirki, idan shi bai da kirki, zai masa amfani? Sannan duk yadda iyayensa suka zama mutanen banza, idan shi na kirki ne, wancan zai cutar da shi? Ba zai cutar da shi ba. Yanzu idan mace ta zo ta musulunta, duk iyayenta ba musulmi ba, sai ba wanda zai aure ta saboda iyayenta arna ne? Da wanda iyayenta ba musulmi ba ne, da wanda iyayenta zina suka yi suka haife ta amma su musulmi ne, wanne ne ya fi? To wancan ma aka ce ka auri 'yarsu, ballantana wanda ita iyayenta musulmi ne. Ina fata a fahimta da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama sharaɗin da ya faɗa wajen neman aure da wanda za a bashi mata shine idza atakum man tardawna dina hu wa khuluqa hu, ɗabi'un mutum da addininsa, ba a ce na iyayensa ba. Idan wani ya zo yana neman ‘yar uwarka ko ɗiyarka da aure, za ka yi bincike akan halinsa ne ko akan halin iyayensa? A kansa za ka fara ai. Kana iya bincike akan halin iyayensa daga baya saboda ka gane shin yana da iyayen da za su iya masa faɗa in yayi ba daidai ba, ko shin ita tana da iyayen da za su shirye da ita in ta yi kuskure, wurin wa za ka kai ƙara. Amma wannan ai daga baya ake yi. Duk yadda ka binciki iyayen, idan ita bata da nagarta sai ka aure ta. Don haka ku gane dalilin da ya sa muka faɗi wancan. Amma kai yanzu akan naka, ai sai dai mu ƙarfafa maka gwiwa. Idan irin ka mutanen kirki, bisa ga kyakkyawan zaton da muke maka, baka auri irin wannan yarinyar da ita ta zama ta gari duk da iyayenta ba na gari ba ne, to kana so ta auri irin iyayenta ne a je a ci gaba da aikin banza daga inda iyayenta suka tsaya? Idan shaiɗan ya yi rinjaye a kan iyayenta, ba za ka yi ƙoƙarin ka ƙwato kar 'yar kuma shaiɗan ya ƙara samun riba a kan 'yar ba? Duk mutumin da ya ga mace tana cikin wani hali na fasikanci, sai zama a sanadiyarsa ta gyaru, ta daina, ya aure ta, ya rufa mata asiri, ya tsare mata mutunci, ta rabu da hanyar shaiɗan. Da tana yin iskanci ma fa kenan ita da kanta, ba wai iyayenta suka yi ba, tana yi, yayi sanadiyar da ta tuba, ya aure ta. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya san yawansa. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Mutum ɗaya ya shiryu da kai ta hanyar ka, ladarka a wurin Allah, Allah ne kaɗai ke da ita. To ballantana wadda ita dama shiryayya ce, iyayenta ne suka yi barna. Laifin wani baya shafan wani. Don haka wannan ya zama ba amsa ce gare shi shi kaɗai ba, dukkan ku matasa. Idan kana neman mace, ka san wani abu akan ta mummuna, ko ka sani akan iyayenta mummuna, amma ita tana da kyan hali, tana da nagarta, tana so ta gyara, tana son ka saboda Allah ne, to.
To taimake ta na farko ka rufa mata asiri, ba ita ba ko wani, kar ka sake ɗauko wancan maganar abin da ya wuce a baya, wanda ita ta yi ko wanda wani ya yi, an wuce wannan. Abu na biyu shine yi ƙoƙari ka ƙarfafa mata gwiwa, kar ka bar ta mutanen banza su zo su kwashe ta. To shaiɗan zai fi sauƙin sake mai da ita ruwa tunda da ya taɓa janta akan wanda wato take sabuwa ce da bata taɓa yi ba, ita da wuya kafin ta shiga, shaiɗan sai yayi sabon aiki a kanta, amma wancan gini kawai zai yi. Ina fata an gane wannan. Sannan zan ƙara muku akan wannan, duk wanda matarsa ta zo ta ce masa ina so ka yafe mu, na aikata abu kaza a da, tana kuka tana neman ka yafe mata ko kafin a yi aure ko bayan an yi aure, ka yarda ka rufa mata asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Idan saboda Allah ka yi, idan ka gane cewa da gaske take yi, saboda duk mutum mai magana da gaske zaka gane, idan ba da gaske take ba, ba za ta taba gaya maka cewa ga abin da za ta yi ba, saboda ita tsoro take kar ta ci amanarka ta kai maka kanta, alhali ita ta taba fasikanci, kai mai yiwa baka yi ba. To yadda kai inda ka aure ta za ta ganka kana fasikanci, za ta rufa maka asiri, wanda galibin mata haka suke, kai me yasa ba za ka rufa mata asiri ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Duk wanda ya rufa asirin musulmi akan abin da ya sani ko ya ji ko ya gani mummuna akan wancan, sai bai tona asirinsa wa wasu ba, to wannan shi kuma sai Allah ya rufa masa asiri a nan duniya, kuma sai Allah ya rufa masa asiri a lahira. A ce ranar kiyama yawma tublas sara'ir, ranar da za a bankaɗo asiri, Allah ce ya rufa maka saboda ka rufa wa wani, me yafi maka kamar wannan? Don haka kowa yana so Allah ya rufa masa asiri. Dukkanmu nan inda Allah zai ce abun kaɗa kowa, babu wanda yake da abun da za a ce wato direct sai wurin Allah, kowa yana da rabon shaidan a jikinsa. Amma Allah ne yake rufa mana asiri. Kai baka so Allah ya rufa maka da zaka rufa ma wani? An fahimta? Malamai suka ce idan mutum ka gan shi ya aikata mummunan laifi, kuma dama a ciki yake, ba tuba zai yi ba, kuma zai ci gaba da ɓata, wannan yi ƙoƙari ka nuna domin a hana shi, don zai ci gaba da ɓata wasu. Amma mutumin da bai saba ba, sai ka gan shi yana aikata laifi ko menene, ka rufe idon ka kai kaman ba shi ka gani ba, kai ba wani ba ne, kawai ka tafi yawo. Tsayawa ka ƙara leƙawa zai sa zuciyarka ta ɓaci, har ya sa shedan ya ce maka ko ka aikata ko ka faɗa ko ka yi wani abu. Allah kuma baya so, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim. Waɗanda suke son alfasha ta yaɗo a cikin masu imani, Allah ce wannan suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma a lahira. Amma idan mutumin banza ne, dama ya saba, to wannan zai lalata mutane, ya lalata 'ya'yansu, sai ka yi ƙoƙari ka nuna shi a duk inda ya kamata ka nuna shi domin a tsare shi. Ina fata an fahimta. Amma duk wanda ya zo da niyyar tuba, to don Allah ka yi irin yadda kake so Allah ya maka. Wani shehin malami a ƙasar Siriya yake ba da labari cewa a cikin shekarun 1960s aka yi wani shehin malami, malaminsa shi mai ba da labarin. Ya ce malami ne dattijo, amma shi bai taɓa yin mafarkin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka kullum yana addu'a, Allah ka sa in ga annabinka a mafarki, Allah ka sa in ga annabinka a mafarki. Wata rana kuwa kawai sai gashi ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin baccinsa. Annabi ya gan shi sai ya ce da shi, ga saƙo, ka je ka nemi wani bawan Allah a wuri kaza a unguwa kaza, ka je ka ce masa ina masa albishir cewa Allah ya yafe masa dukkan laifuffukansa kuma Allah ya tanadar masa da aljanna. Wannan mutum sai ya farka, bai san mutumin da aka faɗan ba. Sai ya tashi ya je nema, ya yi ta bincike, ya ga unguwar, ya je gidan, ya ƙwanƙwasa gida, sai wani mutum ya fito. Kai ne wane mai suna wane? Ya ce ƙwarai ni ne.
Ya ce to saƙo ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na gani a mafarki a bacci na jiya ya ce in zo in gaya maka wani albishir, amma ni ba zan gaya maka ba har sai ka gaya mun menene kai yasa na yi wannan mafarkin. In ba haka ba ba zan gaya maka ba. Ya ce to ai wannan tsakanin ni da Allah ne. Ya ce to ni ko ni ma tsakanin ni da Allah komawa zan yi in baka faɗa ba. A ya ce saƙo ne na mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zan gaya maka abin da na gani. Kaga ko kowa yana so ya ji wannan labarin. To wannan mutum da ya ga dai ba makawa sai ya ce to, ya ce wallahi abin da ya faru shine wata mace na aura, na san ta mutuniyar kirki ce, ina kyautata masa zato, ashe na aure ta da ciki ban sani ba. Wannan mata kawai sai ta gaya mun cewa wallahi tana da ciki. Ni ko sai na ce mata to in Allah da zan rufa miki asiri. Wannan mata sai ta haihu a wata 5. Kaga bai kai yanda shari'a zai sa ya ɗauki ɗan ba. Wannan mutum ya tara ya rufe ƙofa ya jira matan nan ta yi naƙuda ta haifi yaron nan. Sai ce mata in Allah ya yarda ba abin da zai faru, ki shiru. Bayan ta riga ta masa itirafi cewa ga abin da na yi, kuma wallahi ba ta hanyar halal na samu wannan cikin ba, amma ina so in za ka iya ka karɓe ni a haka ka rufa mun asiri. Ya ce kin ce saboda Allah? Ta ce saboda Allah. Ya ce to na karɓa saboda Allah. Ciki ne zauna da matan nan, ya ɗauki wannan yaro ya yi sauri ya je ƙofar masallaci, sai ya ajiye yaron na ƙofar masallaci sai ya dawo gida. Sai can da asuba sai sauri ya tafi masallaci, sai ya tsaya ya laɓe. Mutane suna zuwa za a shiga masallaci, sai aka ji kukan jariri a ƙofar masallaci. An tsinci yaro, an taru ana ta haya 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 haya. Liman ya zo ana ya za a yi to wannan yaron fa? Aka ce ka yanzu wata ce hala ta haifi ɗan shege ta zo ta jefar a nan. A'a wallahi hala an sato yaro ne. A'a ana ta kaza kaza. To yanzu waye za a bashi wannan yaro ya riƙe? Sai wannan mutum sai ya kullo ya ce ni ne dama ban da haihuwa, a bani zan riƙe in Allah so. Dama na yi amarya kwanan nan, in Allah ya sa mun samu wani yaron ta haɗa, tun da dai ba mu samu kowa ba, a ba mu za mu riƙe. Sai karɓi wannan yaro sai ya dawo wata da ɗanta ya ce ki shayar da ɗanki da sunan ɗan riƙo ne nawa. Wannan matar haka ta riƙe ɗanta na cikinta, kuma aka dawo mata da shi da sunan ɗan reno ne wanda ba wanda zai ji abin kunya a kanta cewa cikin shege ta yi. Ya ce wannan shi ne abin da nake tsammani na yi. Ya ce ƙwarai to ina tsammani akan wannan ne manzon Allah ce a maka albishir da aljanna. To waɗannan su ne labaran da na ce muku yusta'nasu biha wala yustadallu biha. Ba shine dalilin shari'ar ba, amma yana goyon bayan hadisi man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi shi ma Allah zai suturce shi a duniya da lahira. Amma wallahi ku sani, duk wanda al'adarsa ce neman ƙwaƙwaf akan mutane da bin diddigin laifuffukan mutane da neman sai ya yaɗa wane ya yi kaza wance ta yi kaza, abun kunya kaza ya tabbata ga wane, abun kunya kaza ya tabbata ga wance laha a gare ta, wallahi shi ma sai Allah ya kunyata shi. Kuma kowa in Allah ya ce zai kunyata shi, wallahi wannan ya shiga uku. Don haka Allah ka suturce mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Don haka bawan Allah, je ka auri matarka, ka sa ta islamiya, ta zama malaman islamiya, ka ɗaga ta ka kai ta wani gari, ka ce ‘yar gidan babban limamin garinku ne. Amma wani ya taɓa tsammanin cewa wai ga irin hanyar da aka haife ta. Kuma daga kan yanzu da ka faɗa magana ta ƙare, ba a san kai waye ba, ba a san ita wace ce ba, kar ma ka sake zancen daga yau. In Allah ya yarda Allah zai rufa maka asiri. Amma wannan duka na ce muku ga wanda ya tuba kuma ka gane da gaske ya tuba saboda Allah ne. Ta tuba da gaske saboda Allah, ya tuba da gaske saboda Allah, sai ku rufa wa juna asiri, sai a ci gaba da rayuwa. Wancan a wurin Allah ya wuce inda an tuba.
Wannan ya ce menene hukuncin wanda ya yi buɗe baki amma abu na farko da ya fara da shi shine sigari? Da wani abin za ku faɗa ko? Marasa kunya. Abu na farko da ya buɗe baki da shi shine taba sigari. Wannan azuminsa ya yi, laifin shan sigarinsa ma ya yi. Idan dai lokacin buɗe baki ya yi, an gane, to ba za a ce azuminsa ya karye ba, ko ma menene ya yi. Amma shan taba sigari ko bayan an sha ruwa bai halatta ba. To ballantana kuma ya zama da shi ne zai buɗe baki. Don haka wannan laifi ne, sai ya tuba wa Allah ya daina, kar ya sake yi, ba wai dole sai don shan ruwa ba, ko yaushe ne ma. Allah ya tsare mu. Mai tambaya ya ce menene bambanci tsakanin tarawih da tahajjud da shafa'i? To sai in ƙara maka, ka ce da wutiri da ƙiyamun laili da ƙiyamu Ramadan da ƙiyamu Lailatul Qadr duk abu ɗaya ne. Duk nafilolin da ake a cikin dare tun daga kan bayan sallar isha'i har zuwa lokacin asuba ta yi, duk waɗannan nafilolin kana iya kiransu tarawih idan aka yi su a farko-farkon bayan isha. Kana iya kiransu tahajjud idan an yi su a ƙarshen dare. Kana iya kiransu shafa'i idan ya zama su ne wanda za a yi a ƙarshe kafin a yi wutiri. Kana iya kiransu wutiri idan ya zama shine na ƙarshen da za a yi. Amma dukkansu kuma suna iya wakiltar juna. In ka ce ƙiyamun layl ya haɗa su duka tun daga na farko zuwa na ƙarshe. In ka ce ƙiyamun Ramadan ya haɗa su gaba ɗaya. In ka ce wutirin dare ya haɗa tun daga raka'a ta farkon har ka kai na ƙarshen, domin in ka haɗa su su 11 ko 13 ko 23 ko 101 dukansu wutiri ne ai. Ko ɗayan duka wutiri ne. An fahimta? Shi yasa ya halatta ka zo ka bi sallah idan liman ya gama sallolinsa duka na tarawih, raka'a 13 aka yi, raka'a 11 aka yi, raka'a 10 aka yi ba a yi wutiri ba, duk da yadda aka yi ko nawa ne, ko raka'a 20 kamar yadda ake yi a masallaci masu alfarma a shekarun baya, sai ka bi a gama, ko 23. Idan ka koma kai kuma gida sai ka je ka ƙara naka, shikenan duk yana ciki, duk ƙiyamun laili ne, duk ƙiyamun Ramadan. An fahimta? Kai dai ba za ka yi wutiri sau biyu ba. Idan da farko ka yi wutiri to ba za ka sake ba, in kuma da farko ba ka yi ba to daga baya sai ka yi wutiri. Ya ce malam don Allah menene hukuncin sayar da mai wanda ke canza kalar fata? Mun taɓa karanta wannan a cikin karatun suratul A'raf, qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Mun ce ya halatta. Na zo na karanta muku dalilai da fatoyi na malamai akan cewa man shafawa da zaka shafa na kwalliya wanda yake sa fatar jikinka ta yi kyau ko jikinka ya haske, wannan duk ba laifi ba ne. An fahimta? Mutum ya canza kala gaba ɗaya da zai sa a yi masa ta hanyar sajiri ko a yi masa ta hanyar da zai zama ya canza halittar Allah, shi baki a mai da shi fari, shine wanda bai halatta ba. Amma duk abin da ya shafi adawatu tajmil, abubuwan da ake sawa don a yi ado ya sa kai kyau, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka irin waɗannan 'yan shafe-shafe, abin da zaka kiyaye abubuwa guda uku. Abu na farko, ya zama ba irin wanda zai canza halittar Allah ba ne, don ya sa kai haske bai canza halittar Allah ba. Kuna fahimta ko? Jikinka yana da wani iri, ka shafa mai sai kai kyau, wani ai baka canza halittar Allah ba. In ka ce haka to kwata kama bai halatta a shafa kowane irin mai ba, don galibin mai da ma in ka sa zai sa jikinka ya laushi. An fahimta? Abu na biyu shine ya zama wannan abin da ka sa ba zai cutar da kai ba. Duk abin da ya zama yana da illa a lafiyarka, zai cutar da fatarka idan kana sawa, to wannan shi ma bai halatta ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, la darara wala dirar. Sannan abu na uku, abin da ba zai sa ka yi ado irin na waɗanda ba musulmi ba. Duk abin da zai sa ka canza ka zama irin yadda wanda ba musulmi ba suke yi, wannan bai halatta ba. An gane ko? Kamar yanzu adon jamfarce wanda ake sa, kaga wannan an san da cewa ado ne na waɗanda ba musulmi ba, wannan mutum ba zai sa ba. An gane ko?
Da sauran duk wata kwalliya wadda za ta sa mutum ya zama ya sa shuhura, kawai mutum ya sha babbula. Ba wasu suna irin wannan ba saboda siyasa ko bikin sallah, wannan duk bai halatta ba. Abinda zai sa a ganka ka zama wani iri, ka zama daban da sauran bil'adama, wannan shine kayan shuhura, ko a kaya ko a abun sawa ko a abun shafawa, duk wannan bai halatta ba. Ko mutum ya shafa toka, ko ana biki mutum ya yi kama da dodo, duk irin waɗannan abubuwa da za ka ga mutum ya canza daga yadda zai sa wato abin nan ya sa a gan shi ya zama daban da sauran mutane, shine shuhura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma in ba wannan ba, ka je ka ta shafe shafen ka. Ya ce menene hukuncin sayar da gashin attachment da kuma artificial nails, wato irin farcen nan da ake sawa na roba? Wannan duka haramun ne. Attachment na gashi da attachment wato na gashin kai ko na gira ko na gashin ido da mata suke yi a ɗan sassa musu mai tsayi ɗin nan, wannan duka haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa wanda ya wannan. La'ana Allahu alwasilata wal mustawsila wal washimata wal mustawshima wan namisata wal mutanammisa, ya ce sannan wal mutafallija. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, kuma wallahi duk wanda Annabi ya tsine masa tsinanne ne. Ko ya maka kyau a ido, wallahi tsinanne ne. Don haka maza da mata su mai da hankali akan wannan. Yanzu mata sun samu wani yayi, duk wanda za ta yi kwalliya sai ta je an yi mata irin waɗannan abubuwa, a sa gashi, kuma sai ka rasa in tsakani da Allah. Yanzu kuma zan tambaye ku, yana muku kyau irin wannan daɓe da suke sawa a yi musu kamar plaster ɗin? Ka ga mace ta maka kama da aljana, kai dai kawai ba za a iya kiranta aljana ba ne ta amsa. Tsakani da Allah, ku maza ne, yana muku kyau? Ni dai wallahi baya mun kyau. To kuma ba don mu ake yi ba, to mun ce ba ma so, ku daina, baya mana kyau. Da wannan irin gashin ido da zaka tana kyaftawa tana wani iri, wallahi baya yin kyau. Amma ni na rasa me yasa wai komi in aka ga bature yayi shikenan, ku kun ɗauka turawan suna da kyau ne. Kina da kinki, kin fi baturiya kyau, amma wai kina so ki yi kama da baturiya. Haba, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ku ba za ku gane ba wallahi. Waɗannan turawa da kuke gani kamar suna bulge ku, da baƙaƙe ne, Allah ba za su ganu ba. Hasken farin fatan ne zalla. Amma sai ku ce su sai sun yi irin wannan cikon ne kafin mazan su suke gani sun musu. Mu kuma ku yanda kuke ɗin nan kun mana, kuma sai ku ce za ku ɓata. Me yasa za ku ɓata? Don Allah ku daina wannan abu. A je a feƙe gira, kaga an yi ta ta yi wani tsini haka kamar wata ta tsaya. Wannan abun bai wa maza kyau. Kuma alhali ma in sun yi irin wannan abun, wai suna tsoron kar su wanke, don in aka wanke aka sa ruwa ya ɓaci. To asali arna ne ke yi, ba sa alola, ba sa wanka. Ke kuma ke kina alola kina wanka, kuma ki ce za ki sa, sai a ce a jira dai, bari in an gama ɗaukan hoto za a wanke. Hakan me? Allah ya kyauta. Don haka attachment haramun ne, kowane iri ne, da gashin mutum da gashin dabba da na roba da wane ne duka, duk wanda ta sa Annabi ya tsine mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila. Kuma kuskure ne mutum yayi tsammani cewa idan da aka zo attachment din sai aka kawo na mutum aka sa shi, wannan ya halatta. Alwasilata wal mustawsila, haka manzon Allah ya ce, kuma dukkan malaman fiqh akan wannan suka yi ittifaki, bai halatta ba. Haka kuma na farce da ake kawo na roba a sa sai a rufe kan wannan, bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya hana wannan. Kuma taghyiru khalqillahi ne. Wanda aka yarda mishi ya sa shine wanda asibiti za su sa masa artificial saboda wannan din ya balle, ko akwai wani ciwo da aka sa masa saboda dalilin wani aiki da za a yi masa. Wannan duka kaga dalili ne for medical reasons, wannan babu laifi. Amma mutum kawai don tsabar gaye, wannan faccen da Allah ya maka bai maka ba, sai ka ƙara wani. Allah ya kyauta. Tambaya ta gaba ya ce, shin sammai bakwai su ne seven planets ko kuma daban-daban ne? Don Allah a mun ƙarin bayani.
In kana neman wannan bayani, ka koma cikin karatukanmu na baya, karatu ne mai ɗan nisa wanda yake da alaƙa da kimiyya. Amma dai sammai bakwai ba su ne planets guda, guda, guda tara ba. An gane? Planets daban, sammai kuma daban. Abin da ya fi a wurin malaman musulunci shine duk waɗannan planets ɗin a cikin wannan saman suke, tsakanin nan sama zuwa tsakanin nan ƙasa zuwa sama, ba su fita ba, duk a cikin nan ake ta wannan hargowar. Saboda bincike na kimiyya da zai iya sa har a gano wasu daga ciki aje, to ya nuna cewa a cikin nan ake. Don har yanzu ba a taɓa samun wani da ransa ba ya mutu ba, yana cikin wannan rayuwar tamu, ya fita daga cikin wannan duniyar ya je ya dawo. Mutum ɗaya ne ya taɓa haka, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. In ban da shi ba a taɓa yin ɗan adam ya fita daga wannan duniyar ya shiga sama kuma ya dawo ba. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Annabi Ibrahim ba ya je ba ya dawo? Annabi Musa ba sun tafi ba suna can, ba za su sake dawowa nan ba. Duk wanda ya riga ya mutu ya mutu kenan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin haka sau ɗaya. Sai a ƙarshen duniya Annabi Isa ɗan Maryama zai yi na ƙarshe, shi zai sake dawowa. Wannan su ne kaɗai wanda Allah ya ba su dama suna da rai su shiga sama kuma su sake dawowa. Saboda haka turawa duk abin da suka gani nan a cikin wannan duniyar ne take. In ba ku manta ba, a cikin karatun wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. To nan ne inda zaka gane cewa akwai abubuwa a cikin wannan duniyar tamu tsakanin nan zuwa sama. Nan zuwa saman nan ba tafiya ce da zai iya sa har bature ya je ya gano wani abu ya dawo ba. Daga nan zuwa bangon sama tafiyar shekara 500 ne. Haka in kuna so ku samu wanda zai je ya gano ya dawo muku, to a samu wanda shekara in ya fara bincike yau ko ya hau jirginsa su tafi yau, to ba za su dawo ba, kai ka jira su sai bayan shekara 500 sun je. Kuna fahimta? Sai suka kwankwasa aka buɗe musu, suka shiga cikin bangon saman, cikin bangon ma kaurin bangon ginin saman, kafin ka fita ka shiga sama ta biyu shi ma nisa ne kamar daga nan zuwa sama, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Don haka sai su yi shekara 500,000 daga nan zuwa sama, 500 daga kafin ka fita a cikin kaurin saman. To in suka fita suka ga abubuwan da yake ciki sai su dawo, kai kuma kaga an samu ƙarin shekara wani dubun kenan. To kana nan sai su zo su yi bayani akan abin da suka gani. In ko ba za a yi haka ba, to ba wanda zai shiga wata duniyar, sai dai zauna a cikin wannan duniyar ya yi yawonsa kawai ya gama ya dawo. Wannan duniyar tana da faɗin da ta fi ƙarfin ɗan adam wallahi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya wuce duk yanda kake tsammani wajen girma. Allah ya wuce duk yanda kake tsammani wajen girma. To sannan akwai bambanci tsakanin wannan solar system ɗin da kuma galaxy system. Shi kuma wata harka ce ta tsarin girman halittun Allah, wanda shi ma wannan yubhirul qulub, wanda yake sa zuciyar ɗan adam ya gane cewa wannan wato Allah ya cancanci a girmama shi girmamawa ta subhanahu wa ta'ala amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Wannan shi ma mun taɓa yin bayaninsa a baya wanda babu lokaci, ina ji ko tun cikin suratul an'am. Saboda halitta ce ta Allah maɗaukin sarki wanda ɗan adam ya fi ƙarfin, wato ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, sai dai ɗan abin da ɗan adam zai iya ganewa ya gama ya bari. Allah ya sa mu dace. Don haka dai akwai bambanci wannan sama guda bakwai ɗin da Allah ya halicce su, a cikinsu ne Allah ya sa waɗannan, a cikin wannan duniyar ne Allah ya sa wato duniyoyin rana da wata, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara kullum fi falakin yasbahun. Kowanne yana cikin falakinsa yana iyo.
Shamsu wal qamaru bi husban wan najmu wash shajaru yasjudan was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan alla tatghaw fil mizan. Waɗannan halittun Allah ne masu ban mamaki, amma wanda za a ce da rana da wata da waye ne, waɗannan tsare-tsaren ba su ne batun sammai guda bakwai ba. An fahimta ko? Saboda haka daga cikinsu yanzu ne ya sa waɗansu malamai ke gani wato da rana da wata ba dole ba ne ya zama suna cikin wannan duniyar ne, ta yiwu suna cikin waɗannan sammai ɗin. Saboda Allah ya ce alam tarau kaifa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna. Allah ya sanya rana wata ta zama a cikin su, bi ma'ana a cikin sammai, wanda yana daga cikin abin da ya sa malam al'alama Muhammad al-Aminu Shankiti shi har ya mutu bai yarda da cewa an je duniyar wata ba. Ya ce an je dai wani wurin a cikin wannan duniyar, amma ɗan adam bai isa je duniyar wata ba, domin a fahimtarsa wata tana cikin sammai ne ba a cikin nan ba, take hasko mu daga wata samar ɗaya daga cikinsu guda bakwai ɗin nan. Rana kuma ita ma tana ciki amma tana sama da ita. To amma dai idan ka haɗa tsakanin wato ilimin Alƙur'ani da sciences ɗin da aka gane ta hanyar Alƙur'ani da kuma modern science, zai iya baka ka gane cewa wannan solar system da galaxy system daban, maganar sammai da sauransu su kuma daban. Bincike na ɗan adam zai iya hango masa wasu abubuwa na solar system ya gani, zai iya hango masa wasu abubuwa na galaxy system ya gani, amma ba zai iya gano masa abin da ya shafi sammai guda bakwai ba. Ina fata an gane maganan sammai guda bakwai wannan harka ce ta gaibin Allah, ba wanda zai iya sanin wannan sai Allah kawai. Saboda ko shedanu aljanu kenan da suke da gudun alamun suru ba su iya zuwa sama ba. Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. Ta za a yi a ba dan adam kawai ya sa wani dan abu ya leko sai ya gani? Wannan bai isa ba. An gane ko? Kuma ko a cikin abubuwan da yanzu cikin solar system da abin da mutane suke gana, ko a cikin ma wannan duniyar ta earth, har yanzu dan adam bai gama kure wasu abubuwan mamakin ba. Kuna ganin report din NASA na kwanakin baya akan wasu na'urori tun shekaru da yake ɗauko wato abin halitta da ba a san wasu iri ba ne, suna ta saukowa daga sama, har yanzu ba su iso ba, kuma ba a san yaya asalin hakikanin su yake ba, sun zama wani abu mysterious, ina za su je ba a sani ba, amma dai abun ɗaukan yana gani kuma ya ga suna motsi kuma suna zuwa. Allah ya kawo su lafiya. Waye mai tsoron ba arne ba? Mu ba ma jin tsoron komi wallahi. Mun karanta a Qur'ani mun sani in duniyan nan ta zo tashi wallahi za ta tashi. So wanda yake jin tsoro dama yana gani ya zo zama ne, wasu kuma sun zo su tattara musu kore mu a wurin, shine yake jin tsoro. To wannan kan ranar tana zuwa lokacin da Allah zai ce kowa ya tattara ya bar masa ƙasarsa. Ya ce me hukuncin wanda ya saki matarsa ya yi kome amma iyayenta suka ƙi yarda da hakan har suka yi mata aure? Sun tafka ta'asa kuma sun buga babban blanda. Miji shine yake da damar ya saki mata, shine allazi biyadihi uqdatun nikah, kuma shine yake da damar ya dawo da mata. An fahimta? Idan bai dawo da ita ba, ko iyaye sun ce sun dawo da ita komin bai ba, sai shi in ya yarda. Sannan in ya ce ya dawo da ita, ko iyaye da ita sun ce ba su yarda ba, komin yayi. Baka idan iyaye suna da matsala akan miji ya saki mata da kyar sun samu sun ƙwace ta, sai ya zo ya ce ya dawo da ita, sai su je kotu. Idan miji ya ce ya saki matarsa, daga baya ce ya dawo da ita, iyaye suka ki, sai ya je kotu. Ana fahimta? Irin wannan duka ba a bari a gida, sai a je kotu, alkali zai yi bincike. Ta yiwu iyayen suna da dalili da yasa suka ce ba za ta koma gidansa ba, dama da kyar aka ƙwace ta, an samu ya saka, yanzu kuma yana so ya wasa da hankalinsu, amma su ba za su iya yanke hukunci da kansu ba, sai su je alkali ya tabbatar, shikenan. In alkali ya ce saki ya tabbata kuma baka da daman kome, shikenan. An fahimta? To haka shi kuma miji in ya ce ya sake ta, daga baya dawo da ita, iyayen suka kiyarda, sai ya je kotu, iyayen sai ita kotu sai ta hana iyayen hanawa, sai su ce ta koma gidansa, shikenan. Amma idan suka ci gaba suka yi mata aure, to nan fa sun yi babban kwafsawa, domin an yi aure ne akan aure.
In suna so har su mata aure, to su je kotu, kotu ta yi auren ko kotu ta raba wancan ta kuma hana shi cewa wannan koman, to kotu in ta yi ya tabbata. Amma in ba kotu ba suka yi mata aure, sun yi aure akan aure ne. Kaga wannan kuma babban matsala ce. Sai na kusa da ƙarshe ya ce, dan Allah malam ka rubuta littafi mai suna fa'idoji daga ayoyin Alƙur'ani. Allah ya bani dama. Tambayarsa ta gaba ya ce, dan Allah malam yanzu shekaru na 30, dan Allah a saka ni a cikin addu'a, Allah ya hore mun na ya aure. Ya Allah ka hore masa ya aure. Ina gani iyaka tambayoyin da muke da shi kenan. Kuma kuna son addu'an auren ne? Allah ya aurar da ku. Allah ya aurar da ku. Mazanku da matanku Allah ya hore muku. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.